To alhamdulillahi, Hajiya Nafisa, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Kin turo mana da kuɗin turaren ki ga Nita, sannan kuma kin bamu lambar lemiran ki na Nita wanda za a je Nita a je a tura miki da dukiyanki. To kada ki manta ki duba kwanan watan wayanki insha Allah yau 14 ga watan Jun, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, sannan ana yin ruwa daidai. To alhamdulillahi dai gashi insha Allahu mun samu mun kammala miki aikinki insha Allah. Ko da yanzu ƙarfe 11:56 zai iya kasancewa 15 ga wata nan da wasu 'yan mintuna. To ina mana fatan alkhairi. Gashi dare dai ya fara amma alhamdulillahi gashi dai kamar dai da kike gani insha Allahu mun riga da mun kammala shi. Sannan waɗannan wanda suke buƙata ɗin a bari in aka tura naki insha Allah sai a yi musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun ga sabon aikinmu na yau? Alhamdulillahi 15 ga wata. In dai buƙatar ka kuɗi ne, in dai matsalan ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam Mustapha Ibrahim daga Birniwa. To alhamdulillahi ga aikin ka mun kammala shi kamar yadda muka yi alƙawari da kai zuwa gobe da safe kuma insha Allahu za a samu abin da za a abin nan ɗinsa da izinin Allah. To ina mana fatan alkhairi. Ka duba kwanan watan wayanka insha Allahu yau 17 ga watan Jun da misalin ƙarfe 12:50. Ina maka fatan alkhairi. Gashi dare ya fara kamar yadda na ce maka dai insha Allahu da daddaren nan zan kammala aikinka sannan kuma zan maka bidiyo in tura maka. To alhamdulillahi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi ga wani sabon aikin namu na yau insha Allahu da fatan muna lafiya. Yau muna 14 ga watan Jun. To alhamdulillahi naka M Sharif Mai Tasrif a koda yaushe insha Allah muna gabatar da aiki da kuma turare muke aiki. Saboda haka ka gode wa Allah.
Alhamdulillah Allah, alhamdulillah Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah.
To alhamdulillahi masha Allahu. Kuma a wannan dukiya insha Allahu za ta kai gare ka cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ka yi alƙawarin cewa mutane sai dai su farga kawai su ganka tare da abubuwan arziki a rayuwarka za ka riƙe sirri. Kuma Malam Muzambil a daidai wannan rana ta 16 ga watan Jun muna maka fatan alkhairi. Ka yi alƙawari.
Na ɗauki alƙawari babu wanda zai zo wani sirri, na ɗaukan maka alƙawari.
To masha Allahu mun ji farin ciki, haka zalika mun ji daɗi akan wannan, kuma da izinin Allah za a yi ƙoƙari a aika maka ba tare da daɗewa ba. Insha Allahu. Ka ji muryata ita ce wadda muke voice da kai sannan kuma ita ce wadda muke waya da kai haka zalika a. To alhamdulillahi sun dawo da NEPA da fatan muna lafiya. Yau 17 ga watan Jun muna dai ta fafata ayyuka. Alhamdulillahi ga tarin ayyuka nan na mutane daban daban. Yau 17 ga watan Jun. Da za ka san taya mutane suke insha Allahu wannan ba damuwa ba ne ba. Gashi kuma sun sake ɗauke wutar. Daman shi da ya zo ya mana da maganan mun kammala masa wancan aikin sannan muka ce wannan shi ma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ƙarasa shi saboda wannan shi ragowar wancan miliyan 5 ɗin ne a cikin wancan. Ina fatan ka fahimci maganata. To ga dai nan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To alhamdulillahi gaskiya wannan al'amari ya matuƙar burge ni sosai inda wasu bayan Allah su uku suka yi haɗaka suka gabatar da wannan aikin da izinin Allah muka yi musu wannan aiki a yau 17 ga watan Jun da misalin ƙarfe 1:25 na dare. Muna nan muna ta gabatar da ayyuka. To alhamdulillahi ina mana fatan alkhairi domin a ɗazu suka turo da kuɗin turarensu ga Nita kuma alhamdulillahi mun cika alƙawari. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku M Sharif Mai Tasrif da fatan muna lafiya. Yau 17 ga watan Jun kamar yadda muke yawan faɗan kwanan wata a duk bidiyon da muka yi da kuma sunan wanda muka gabatarwa da aiki. To wannan mai aikin nan sunan shi Ɗahiru sannan kuma ya yi min magana daga Nijar.